الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا صبر 25 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 22 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na takwas daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan ma'ali Sheikh Muhammad buna Abdullah As-Subayyil, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Imamun wa khatibul Masjid al-Haram. Wannan bawan Allah limami ne daga cikin manyan malaman da ke hutuba a masallacin Harami da ke garin Makka. Kamar yadda muka ji, wannan littafi yana karantar da mu musan haƙoƙin da ke kanmu na shugabanninmu, su kuma shugabanni su san haƙoƙin da ke kansu wanda yake namu ne. Idan ya zama kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin sun san abin da yake nasu da abin da yake kansu, kuma kowa ya ƙoƙarin bayar da haƙƙin da ke kan shi, to za a zauna lafiya ba tare da matsala ba. Allah madaukin sarki sa mu dace. Mun kwana inda mala yake cewa husni siyasati shar'iyya wa kamalul amanati wa tamamul mas'uliyya adlun firra'iyya wa qismatun bisawiyya. Yana daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya ɗora ma shugaba ya zama haƙƙi wajibi lalle a kan shi shine husnu siyasati shar'iyya, ya zama ya ƙware ya goge wajen gudanar da tsarin siyasa na musulunci. Me ake ce ma siyasa? Shine gudanar da jama'a. Duk wanda aka zaɓa a matsayin shi na shugaba, jama'a, ba a zaɓe shi ya kula da dabbobi ba, ba a zaɓe shi ya kula da gine-gine da filaye ba. Duk waɗannan za su biyo baya ne idan ya kula da ɗan adam, saboda waɗannan abubuwan gaba ɗayansu suna ma ɗan adam hidima ne. Haka Allah maɗaukin sarki ya halicci duniyan nan, haka kuma ya tsara ta. Idan ya zamanto ɗan adam ya tozarta, waɗannan abubuwan an inganta su, to me wannan aikin bai san a siyasatu shar'iyya ba. Kun gano wannan da kyau ko? Misali, kai ne ga iyalanka, matanka biyu, 'ya'yanka takwas. Ga kuɗi ka samu 2,000 da ya kamata ka kawo cefane a gidan, a ci a ƙoshi, a yi ma'annaba salati. Sai ka je ka siyo fenti da 2,000 nan kai ma ƙofar gidanka. A gaskiya in aka zo za a ga gida ya yi kyau, gida zai ba da ma'ana. In ma da za a sai da shi, kila tsadan shi zai wuce yadda ma kafin a yi fentin. Amma fa ka manta, matan gidan da 'ya'yan gidan suna cikin me? Yunwa. To yanzu idan aka kira ka aka ce da Allah ka faɗi sunan mai gidan nan, wani suna za ka kira shi da shi? Eh, mahaukaci. Sai wa? Mashirmanci. Sai me? Sakare. Sai me?
Ok, ashe idan aka tsaya kulawa da wani abu ba a kula da ɗan adam ba, an yi wauta. Amma yanzu misali sai ya zama gidan nan yana zubar da ruwa. Idan aka yi ruwan sama yana zubar da ruwa, gaskiya ne. Amma still in ana ruwan, mutanen gidan suna samun wurin da suke ɗan makalewa har a gama ruwa, inda za su tsana ruwa su tsane, inda za su tara su tara ji su zubar. Sai ka samo 2,000, da 2,000 nan za ta iya gyara saman nan, amma kuma ana cikin matsanancin jin yunwa a gidan nan. Ba ci abincin safe ba, ba ci na rana ba, ga uwarka da ubanka da matanka huɗu da 'ya'yanka 16. 2,000 nan kamata ya ka kira kafinta ka mika mai ya gyara sama, saboda in ana ruwan sama kada ya jika ku, ko abinci ya kamata a zo a ci, a san yadda za a makale ana ruwan sama, ran da ba a ruwan sama kuma a yi baccin daɗi. Da Allah, cikin biyun wanne ya kamata a yi? Ba za a gyara sama ba jama'a? Gida fa, muhalli fa. Eh, ciki ko? Mun gano wannan da kyau ko? Ma'ana wai shi ciki shine aula awwalun. Eh, an yi fa'ala ko? To wallahi duk mutumin da bai kula da siyasatu shar'iyya ba, to gaba ɗaya bai iya gwamnati ba kwata-kwata, sakare ne. Ɗan adam shine na farko. Shi yasa mala ya ce man wuliya amral imamati fir ra'iyya, duk wanda ya jagoranci ko aka ɗora mai gabaran mulkan jama'a, abu na farko shine husnul siyasati shar'iyya. Na farko sai ai ya iya magana, ya zai adiresin mutane, ba su ce ya zage su ba, ko ya wulaƙanta su, ko ya tozarta su, ko duk wani abin da zai haifar da wani abu kar yayi. An gano wannan? Na biyu, wa kamalul amana, sai ya zama mai cikakkiyar amana. Duk abin da ya zo na gwamnati ko ya mika ma 'yan ƙasa a bisa tsarin da ya dace, yi masa abin da ya kamata, ka a yaudare su, kar a ha'ince su. Kada ya zamanto kai a matsayinka na shugaba kana sa ran wai ka samu wani abu na dukiya daga cikin dukiyan ƙasa. Kar ya zama cikin wannan, ya zama kana da kamalul amana. Wallahi wannan ya sa kaga 'yan ƙasan nan kowa na ƙaunar shugaba Buhari, saboda yana da kamalul amana, yana da husnul siyasa. Kun gane wannan? Baka isa ko kai makiyin shi ba ne in yi magana ka ce ya gaya maka maganan banza. Baka isa ba ko kai waye. Mun gano wannan? Shi yasa ta yan adawa ba wanda yake magana a kan shi, sai dai a magana a kan wasu na jikin shi. Haka ne? Haka ya kamata shugaba ya kasance. Husnul siyasa wa kamalul amana. To kamalul amana a wannan lokaci namu sai irinsu. Yanzu misali mutum ne zai zo ya tsaya takarar gwamna, ko ba za ku yi mai hidima saboda Allah ba, sai saboda me? Zai je nemo kuɗi bashi, a bashi gudunmawa, yana nan yana lissafi. Allah sai ya cire a jikinku. Ko da bai buɗe jaka ya ɗibo daga baitul mali ya zuba ba, to ai zai ba da kwangila ko? Wannan abin ana siyo shi 5,000 ne, to zai ba da kwangila akan a siyo shi a naira 500,000. Wane ne ɗan kwangilan? Shi ne, amma ba a san waye ba, don zai zo da kamfani ne ya ba su kamfanin, shi ya san su, kuma shi ya san masu kamfanin, kuma shi zai ba su duk abin da zai ba su. To a nan 5,000 ne wannan, za a ɗauki 5,000 a je a siyo, kaga 45,000 ko 100,000 kaza, wannan duk nawaye? Wancan abin da kuka ansa ne yake dawowa da su. Ya kamata kusan wannan su ne. To kaga bai da kamalul amana. Sannan sai ce wa tamamul mas'uliyya, sannan sai fa ya zama ya cancanta ya shugabancin 100%. Zai iya ɗaukan wannan daman da wannan gabarin. Sai ya zama da kamalul mas'uliyya, ya cancanta yi. Cancanta na farko, shin ya san dokokin Allah? In bai sani, bai halatta a bashi ba. Na biyu, yana zama cikin jama'ar?
Saboda Allah yana aiko annabawa ne min ahalil qura, 'yan garin. Ba a ɗauko ɗan wani gari a turo shi wani gari don bai san yadda suke ba. Misali, yanzu a turo Bature ya zo ya zauna da mu nan, zai ta samun matsaloli kafin ma ya gane mu. Amma in ɗan nan ne, ya san yadda zai yi. To sai ya zama yana da wannan 100%. Sannan mala yake cewa adulun firra'iya, sai ya zama zai iya daidaitawa tsakanin jama'an da yake shugabanci, ya masu adalci da 'yan adawa da waɗanda ba adawa suke da shi ba, da masu kyautatawa da masu zagin shi da masu komi. Sai ya zama yana da adulun firra'iya, sai ya zama yana da adalci. Ba waje kaza ba zaɓe ne ba, to duk wani aikin ci gaba ba za su gani ba. Suwa ne muna zargin suna tare da wani ɗan adawa ne, saboda haka sun cancanta a matsayinsu na 'yan ƙasa a kyautata musu, to ko ba za mu yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Inda wannan, to bai cancanta ya zama shugaba ba. Daga ran da ka zama shugaba, kai uban duka ne. Wa qismatun bisawiya, sannan ya zama yana da rabo a bisa daidaitawa. Misali, bari mu ɗauki jihar Kaduna. Yanzu jama'a, idan aka zo rabo, ya kamata a yi rabo tsakaninmu da 'yan kudanci bisawiya ne? Eh, duk da ku 'yan kudanci ne, amma ba za a yi alƙisma bisawiya ba. Kun gane? So na farko, mun fi su yawa. An gane wannan da kyau ko? Gasu nan sun haɗa kai, wannan ɗan kudanci ne, wancan ma ɗan kudanci ne. Amma mun gode ma Allah da suka zama musulmi, ahlus sunnati, amma sauzanan ne. Kun gane wannan da kyau? Kun gane? Yanzu misali, su duka masu zaɓe a wajen an ce ba su wuce 700,000 ba, a lokacin da muke da masu jefa ƙuri'a wajen miliyan 4 da wani abu. Yanzu kaga in haka ne, ka ce Kaduna ta Arewa muna da miliyan 2, Kaduna ta Tsakiya muna da miliyan 2, su suna da 700,000. Dan Allah, ko rabon mukamai aka zo za a yi rabo bisa wuya, a ba mu biyu, a ba su biyu, a ba kaza biyu, an yi adalci? Ba yi adalci ba. Za a duba gwargwadonsu ne a ba su. Ba dalilin da za a ce abin da aka yi anan sai an je can an yi shi. Ba wanda ya ce a yi wannan. Wannan ba rabon adalci ba ne. Waɗannan da ke da yawa an ƙware su. Kamar misali a ce a Najeriyance ne, abin da za a yi ma ɓangaren Inyamurai da ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Hausawa nan arewa, a ce wai iri ɗaya za a yi, mun fi su yawan mamaki. In aka irin wannan rabon, ba a yi rabo bisa wuya ba. Za a kalli mu me bukatunmu ne, sai a mana irin shi. Su me bukatun, sai a masu irin shi. Misali, kai ne kake da ɗa, ‘ya'yan naka guda biyu ne, kuma duk rana ɗaya ka haife su, kuma duk lafiyansu lau, amma ɗaya ya fi ɗaya tsawo da ninki 2, ɗaya ya fi ɗaya girman jiki da faɗi da ninki 10. Idan ka je za ka yi masa ɗinki, wannan zai ci yadi 4. To in za ka yi rabo bisa wuya, yanzu wannan yadi 4 za ka ba shi ma? Ya rabo bisa wuya yake? Wannan za a kawo mai yanda zai ishe shi, shi kuma wannan a kawo mashi yanda zai ishe shi. Shine alkismatu bisawiya. Wannan yadi 10 zai ci, sai a so mai yadi 10. Wannan yadi 2 zai ci, sai a so mai yadi 2. An yi rabo, rabon adalci. Yara biyu kake da su a gida, ɗaya yana da ci da yawa, ɗaya kuma bai da ci da yawa. To kare kasance malmalan da za a malmala masa ya zama iri ɗaya, kowa a zuba mai daidai cikin shi. Shine an yi rabon adalci. Kun gano wannan da kyau? Amma wallahi in kuka lura da shugabanninmu, sam ba haka suke ba. Kawai za a ce ai mun zaɓe mu ne, kaza kaza kaza, saboda ba san addini ba. Sai a auna, sai a ce to shikenan, muna da kwamishinoni guda 20, to za mu ba ɓangaren kudu guda 10, ɓangaren arewa guda 10. Adalci ne ko zalunci? Wannan zalunci ne. Ko da ka san za mu muna da ɓangarori biyu ne, su suna da ɓangare nawa? Ɗaya. Kenan in kwamishinoni 10 za a ba da, mu za a ba mu bakwai, su za a ba su nawa?
Uku, ko a ba mu takwas a ba su biyu. To an yi adalci saboda Kaduna ta Arewa tamu ce, Kaduna ta Tsakiya tamu ce. Jama'a, kun fahimci wannan? Haka ya kamata in za a raba ministoci, dole na arewa ya fi yawa, na can wajen ya zama 'yan kaɗan, saboda mun fi su yawa, mun fi su buƙata. Shine nan yake cewa dole ne ya kasance wa kismatun bisawiya, za a yi rabo na daidaito ne. Wa muraqabatullahi fi kulli qadiyya, kuma duk abin da ya taso a duba a ga mai Allah ya ce, mai dokan Allah kan wannan abu. Kakka zo da tunaninka da ra'ayinka da son zuciyanka, in ba haka ba ko ba za ka yi adalci ba. Mala ya ce wa min akadiha bastul amni, mafi girman duk waɗannan abubuwan ko to samar da zaman lafiya cikin jama'a. An ce ba a komai a Najeriya ba, an ce ba a yi komi ba. An tashi magana ce wai ai an samu zaman lafiya. Dama zaman lafiya wai ne? Yanzu ga malaman duniya, limaman harami suna gaya muku cewa min akadiha, mafi girman abin da shugaba ya kamata ya samar ma waɗanda yake shugabanci, bastul amni, ya yada ya shimfiɗa zaman lafiya cikinsu. Halan kana zaman lafiya ko baka da abinci, wani lokaci kana samun kwanciyar hankali. Haka ne? Wa maddu rawa'iqil adli, sannan kuma ya shimfiɗa adalci a tsakaninsu isu isu, kada wani ya saci kayan wani, kar wani ya damfaru wani, kar wani ya cuci wani, ta hanyar da arziki zai malala al'umma, kowa ya wadatu da abin da yake samu. Matsakan da Allah, yanzu arziki ya malala jama'a, ana ganin ma a saki kuɗi ya je cikin jama'a wai shine zai lalata su. Babu shirman ma da yake wannan. Daga ran da ya zama ni ina da shi, wannan bai da shi, hankoran shi ne ya samu, ko in bai da imani to zai ɗauki nawa kuwa ko ya kwata. Amma hukuma ko haka kawai takan saki kuɗi cikin jama'a a raba musu ko sosai. Gwamnatin Allah ma tana wannan wanda annabawa suka kafa, balantana gwamnatin dimokuraɗiyya, gwamnatin Bature Iblis. Iz huwa nibirasu dini, ya ce domin wannan shine jigon addini, walhuda da kuma shiriya. In dai adalci ya kai ko'ina, to addini zai tsaya kuma al'umma za su samu shiriya. Wabihi tanjali zulumatil gayyi warrada, ta hanyar adalci ne za a yaye dufan nan na zalunci da kuma zaman barkatai da al'umma suke yi na rashin kan gado. Wabihi ta ta'allaful qulub, ta hanyar adalci ne za ga 'yan ƙasa na son junansu, sun samu haɗin kai, ba su da ƙiyayya da gaba da juna. Wa tas'adul umma ala wajhi shar'iyyil matlub, sannan al'umma za su samu yauƙaƙan arziki da haɓaka na tattali, za su samu cin nasara a bisa fuskan da shari'a take nema, a bisa fuskan da shari'a ta tsara, kamar yadda Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan, Allah yana umarni da yin adalci da kuma kyautatawa. Idan aka tambaye wanda ya ce ba za ka yaɗa arziki da samu a cikin jama'a ba, da Allah ka tambaye shi menene al-ihsan. Duk wanda ya rasa abin cefa ne a zamanin Annabi, gidan manzo Allah yake zuwa. Kun san dalili? Saboda akwai kuɗin gwamnati a hannun shi, akwai kuɗin gwamnati, kuɗin fai'i da kuɗin da ake warewa 1/5 na ganima, da kuɗin zakka, da kuɗin sadaka, da kuɗin kyauta, da filmali haƙƙun siwar zakka, duk manzan Allah ke kawo ma, kuɗin gwamnati ne. Kun gano wannan? Shi yasa ake zuwa gidan shi. To yanzu misali waɗannan 'yan siyasan namu, waɗannan shugabanni irin namu da mu taɓa ganin irinsu ba, yan tsakani da Allah, yau in kana cikin halin kunci da bala'i, wajen wa zaka? Masallatai sun zama wajen bara. Sun ce ba yanda za a yi su taimaki wai ɗan adam wai da kuɗi. Kuma shi Annabi da Allah ya aiko ya ce wal ihsan, Mun gano wannan? Ma ma'anar ihsan? Kana nufin ihsani a nan na bautan Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu? Ai cin da ka al'adl, to al-ihsan rayuwansu ta zama cikin yalwa ake nufi. Haja-haja, su rayu ba su cikin kunci sam, wanda ake nufi kenan. Kuma ita hukuma ta san hanyar da za ta yalwata ma jama'a. Ai ba kowa za a zo cin gari ana raba naira, naira, naira 50, 50 ɗin, a'a. Akwai waɗanda za a ba, an san su jigo ne na al'umma. Al'umma za su zo wajen su nema. In suka samu yalwan arziki, al'umma za su samu, za ka ga mutane sun yi tsit a gari. An gane wannan? Allah shi kyauta. Ya za wannan fa ba fa sai an yi sata ba. Wani dattijo yana cewa a gwamnati za a iya samun arziki ba sai an yi sata ba. To dole ne a buɗe wannan ƙofan arzikin jama'a kowa ya samu. Haka ya kamata. To an yi ihsan kenan kuma an yi adalci. Wa fil hadis anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal. A cikin hadisi annabi yana cewa al-muqsituna ala manabirin min nurin. Kaga masu adalci? To ranar tashin alkiyama suna kan wasu mimbarai ne na haske. An yaminar Rahman, suna zaune a daman Allah mai rahama. Your Excellency sir, kana jin wannan da kyau? In har ka cika waɗannan ƙa'idoji da ake faɗa, tsaki da zagi ka yi haƙuri. Muna gaya maka abin da za ka zauna a kan wani mimbari na haske ne a daman Allah mai rahama a ranar gobe kiyama. Ba wai ka zo lahira ɗaure da maruruwa na jahannama, mala'iku na bin ka da guduman wuta suna jibganka a kai ka gaban Allah sai adalcinka ne zai warware ka ba. Akwai masu mulkin da ana buɗe kiyama za gansu ala manabirin min nurin an yaminar Rahman, suna daman Allah mai rahama. Abin da muke son kai ka zama kenan. Wannan shine fatanmu. Wakilta yadayhi yaminun, dukkanin hannayen Allah dama ne. Su waye waɗannan mutane? Allazina ya'diluna fi hukumihim, su ne waɗanda suke yin adalci cikin hukunce-hukuncensu, wa ahalihim, da kuma iyalansu, wa ma wallu, da kuma abin da aka shugabantar da su a kai. An gane? Bayan da za a yi wanda kake shugabanta yana wi wi, yana kuka, yana damuwa, yana gaya maka ga abin da yake so, ka ce ni ga abin da nake so. Ai shugaba ba yana yin abin da yake so ba ne, yana yin abin da 'yan ƙasa suke so ne. Haka ne? Me yasa kullum mun tashi misali ba mu da babban misali da sai mu ɗauko su Sardauna? Yanzu sai Allah ya taimake mu ga su Buhari. Cin da muna rayuwa da su, suna kusa da mu, sai mu buga misalin su. Saboda shi photocopy Sardauna ne shi. Kun gano wannan da kyau ko? Photocopy ne. Yanzu 'yan ƙasa sun gamsu da abin da yake yi ne. To abin da 'yan ƙasa ke so shi yake masu. To haka ya kamata kowa ya zama. Yanzu duka gwamnonin Najeriya, a ce wani gwamna yana can ƙasan waje bai da lafiya, rai kwakwai mutu kwakwai, kuna tsammana akwai wanda zai yi addu'a Allah ya sa ya dawo lafiya? A sai dai mu 'yan jihar Kaduna, saboda wata matsala da ke ƙarƙashin ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? Koko? Wai jama'a, wannan maganan wai ni kaɗai nake da koko duk da ya muku a ciki, don an tashi kamu ba ku san fa za a ba adireshi a nemo kowa. Gano wannan mutanen fa ba ƙananan matsiyata ba ne. Ina gaya muku gaskiya. Wallah ba su gane wannan abin sam. Kuma in wani yana ganin ba daidai ba ne, don Allah ya kwanta rashin lafiya ya gani. Ka je ka dawo ka ga 'yan ƙasa suna ta gudu a babur a Enugu, a Anambra, a kaza, ana murna baba ya sauko da ƙwari. Kai, wannan mutumi harkan shi daga Allah ne. Wallahi daga Allah ne. Wanda ya ja da shi ko ina ji mashi ƙarshen shi wallahi. Harkan nan daga Rabbul Izzati wal Jalal ne. Wallahi al'azim. To dan me waɗannan gwamnonin da Allah ya ba ku dama, dukiyan nan ba naku ba ne, abubuwan nan ba naku ba ne, ba za ku yi amfani da wannan daman wajen ku kyautata ma talakawanku su so ku ba? Shi fa mutumin nan fa ba a san shi ba. Kun san sanda aka san shi? Sanda ya riƙe Najeriya nan ne na wani ɗan lokaci kaɗan.
Sanda ya gwamna ne na wani lokaci kaɗan, sanda ya ministan mai ne na wani lokaci kaɗan, sanda ya riƙe PTF ne na wani lokaci kaɗan, aka ga ayyukan shi da abubuwan da ya yi. Waje ne fa duk wanda ya riƙe ƙwaya ɗaya ya kamata ya makan shi arziki na ɓanna wanda Allah bai mashi ba, amma bai yi ba. Dan ina ganin ko liman ya riƙe gwamna tsohuwan jihar Gongola wanda ya riƙe a tsohuwan jihar Borno wanda ya riƙe a wancan lokacin, jihohi shida grant ɗinsu na faɗuwa hannun shi a mulkin soja da bai da 'yan tsurku, sunansu 'yan majalisu. Kun gano wannan da kyau ko? Ai 'yan tsurku sai Abuja. Mun gano wannan da kyau ko? Allah kai mana maganin 'yan tsurku. Maganin 'yan tsurku sai Falaki da Nasi. Ya riƙe ministan mai, duk matatun man fetur ɗin Najeriya ne shi ya gina su. Ya zo shugabancin ƙasa na wata 20 da wani abu, 'yan tsurku suka ƙwace. Ya riƙe PTF, da aka koma zaɓe 'yan tsurku suka soke PTF ɗin. Lokacin da fa aka san shi kenan. To dan Allah jama'a, Allah ya baka dama a jihanka. Nawa ne mutanenka? Ba fa duk ƙasan aka baka ba. Nawa ne mutanenka? Ka kasa yin abin da ya kamata. Sanda aka ba Sardauna firimiya, duk jihohin nan 19 na arewa ƙarƙashin shi suke. Ka sai abin da ya kamata. Abubakar Gumi, duk jihohin nan 19 shine shugaban alƙalansu, yi abin da ya kamata. Ku ku kasa abin da ya kamata. Kuna da uzurin da mu za mu ba ku ne? Sai dai za mu muku addu'a Allah ya sa ku gyara. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a lamba na 1827. Fatan mu duk shugabanninmu zauna kan wannan mimbarin. Wa min samma fa alaqatul imami bi ummatihi. Malai ce to daga nan kaga alakan shugaba da al'umman shi ka alaqatar rabbil usratar rahim bi afrad usratihi, kamar yadda mai gida ne yake da sauran familin shi baki ɗaya. Yanda zai ma ƙaramin haka zai ma babban, yanda zai ma babban haka zai ma wannan. Kowa za a yi mai ala hasabi halihi ne. Daga ran da ya ware wasu jama'a yake so ya watsi da sauran ko ba ta yanda zai zauna lafiya. Mun gane? Shi yasa kana hawa wannan kujeran ko to ka ɗauka duk jihan ko duk ƙasan baka da ɗan lele, kowa naka ne. Amma yanzu har sai ka gana ce a inda su wani ne, ai su ne da gwamnati. A to shugaba ka kai ƙasa. Mun gane wannan da kyau ko? Ba abin da kuma za a ƙara tsinanawa. Ya zama kowa an kyautata mashi, ka zama uba ne na kowa. Kar ka yadda wai a jihanka akwai wani zai zo yana tsiwa yana kaza. A kar ka yadda da wannan, ka ja shi a jika ka kwantar da shi. Bari buga muku wani misali guda ɗaya. Yanzu kun ga hayaniyan da ake tsakanin 'yan Rufa'i da Kwamar Shehu Sani. In ni ne gwamnan jihar Kaduna, tuni zan yi maganin wannan abu. Ba zan yadda wani yana fitowa irin wannan yana abin da yake yi ba. Ba faɗa, ba zagi, ba komi. Kun gane? Idan na zo zan raba kwamishinoni, tun asali zan kira shi in ce a matsayinka na sanatan yanki na ɗaya, wane wane, zan ba shi adadin abin da zai kawo, ya kawo waɗanda yake so. In zan naɗa shugabannin ƙananan hukumomi na riko, zan kira sanatocin nan duka uku in ba su su kawo wanda suke so. Duk mukamin da zan raba zan kira su in ce su kawo wanda suke so. Kun kasa fahimtar wani abu ɗaya: daga ran da ka sa kwamishina, kowa ya kawo shi ko ya tashi daga hannunka, ya zama yaron wa? Ya zama yaron gwamna. Shugaban ƙaramar hukuma, kowa ya kawo shi, daga ran da aka rantsar da shi ya daina an san umarni daga wurinka, zai koma an san umarni daga wajen wa? Daga wajen gwamna ne. Daga lokacin shi wancan bai da bakin magana, na bige bakin shi. Duk abin da aka zo da budget aka kawo na tsara ga abin da zan yi, zan kira sun gaya musu shi da ku muke gwamnati. To ba wanda zai adawa da kai, ballantana yana ɗiban yara yana zuwa yana wasu abubuwa. In ko yayi, kila wasu suna sa shi daga wasu manya suna son su faɗa da ni suka fake da shi ko, to zan fito in gaya ma jama'a, wane jama'a ga fa yanda muke da shi. Amma jiyin da ya zo yake mana so yake bata gwamnatin nan, duk jama'a za su ƙi shi. Jama'a mun gano wannan? Dole sai ya zama karabbil usrati bi afradi usrihi. Mun gano wannan? To jama'a, gashi mun ɗauko karatun nan, ga lokaci ya ƙure, kuma ga mu da manya-manyan misalai a hannun muna son mu ba da a karatu na gaba.
Amma ku sa alama inda ya ce wa min samma fa alaqatul imami bi ummatihi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.